Ba ku iya ganewa shi Bukhari ƙarya yake ma annabi? Wannan hadisin kuna jira sai na ƙaryata shi, jama'a? Yanzu an yi zanne ana jira sai na ƙaryata wannan hadisin, da ganin shi in karanta shi in shiru ma in wuce, ku ba za ku ce ƙarya ba ne?
Wallahi.
Ai ya kamata ma mutane su anshe ni wannan aikin.
Gaskiya ne.
Akwai hadisin da ina jawo shi kawai jama'a su ce a ƙarya ne, ƙarya ne. Ba sai ka ce komai ba, malam, ci gaba da karatun ka, ƙarya ce, ƙarya ce. Gaya dai ba dabo ba. Hadisi ne cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladu sani, hadisi na 3220 daidai. Aka ce wai shi Abu Huraira ya ce annabi ya ce, qalan nabiyu shine iza waqa zubabu fi sharabi ahadikum, idan kuda ya fada cikin abun shan ɗaya daga cikin ku, wai fal ya mishu, to ya durmuya shi ciki ya shige sosai, summa yanzu, sannan sai ya tsame shi, sai ya ci gaba da abun sha, ya ci gaba da shan abin shi. To wai me dalili? Wai fa inna fi ihda janahaihi, wai cikin fiffike ɗaya na kuda da'an magani ne, wal ukhra, cikin fiffiken ɗaya kuma shifa'an magani ne. Dan haka in ya sa ɗaya sai ka durmuya shi ciki. A'udhu billahi. Wannan ƙaryata annabi ne, ka ce annabi ya faɗi wannan magana, gashi kuma ya kawo aya fal yanzur ayyuha azka ta'aman, abinci mai tsafta ake ci. To yanzu kuda ka ce a durmuya shi cikin abin sha. Kuma yanzu kai da ka ce hadisi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kenan yanzu ya zama
Wannan purpose of wannan bidiyon is for educational purpose. Ba na yi wannan bidiyon ba ne domin in ja da malam, kuma ba na yi wannan bidiyo din ba ne domin ina so in nuna cewa ƙarya yake ko ba gaskiya ba. He's entitled to his own opinion, but amma ilimi faɗi ne da shi. So ina so ni kuma in sharing other part of the story so that mutane kila ko za su hankalta. Now, idan kuka saurara za ku ji malam ya ce ƙuda idan ta faɗa cikin abinci ko abin sha, ka dilmiya shi ka zare shi. Now, wannan topic is a nature of dispute tun da daɗewa. Kafirai a duniya da other places da Yahudawa sun yi ca akan wannan hadisin. Inda wasu suka ce to su za su yi amfani da scientific proof domin su yi amfani da science su gano shin abin da manzo Allah ya faɗa ɗin nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Now, abin da nake so mutane su gane shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam is not ordinary. Is not an ordinary person kamar mu yadda muke. Akwai abubuwan da yake gani da mu ba mu gani, akwai abubuwan da yake ji da ba mu ji. So shi daban ne. So akwai abubuwan da in ya faɗa ba lalle mu gane ba, ba lalle idan mu ya gani ba, but amma abin kuma haka ne. Now, this is what happened. A 2020 akwai waɗanda suka yi research. An daɗe ana ta research, ana ta research, ana ta research, kowa da yanayin result ɗin da yake samu. But amma za ku iya zuwa ku yi browsing, ku je ku duba ku gani. Now, a cikin research ɗin ɗaya kawai zan baku, saboda research ɗin sun kai guda 10 waɗanda suka yi, kuma kowa ya ba da irin wannan result ɗin, but amma kowa da yanayin fahimtar shi. But abin da aka samu shine a jikin ƙuda confirm akwai fiffiken shi ɗaya yana ɗaukan bacteria. Shi daman carrier ne na bacteria da su fungi, duk wasu bacteria da kuka ga viruses, ƙuda na ɗaukan su. Now, tun a nan kawai da kaga lokacin manzo Allah babu wani ba microscope, ta ya aka yi suka san cewa jikin ƙuda na ɗaukan bacteria? Daga nan za ku gane hadisin gaskiya ne, saboda the fact that manzo Allah har ya ma faɗa ya ce yana ɗaukan virus ba tare da microscope ba, tare da komai ba, it means the hadith is truth. Fiffiken ƙuda na dama yana ɗaukan abin da ake kira macrophages. A macrophages kuma su ma viruses ne, akwai su a jiki, za ku iya zuwa ku yi browser. An samu wannan macrophages ɗin a jikin ƙuda. Now, me phages suke yi? Phages virus ne, but amma su abin da suke yi virus ne da suke attacking bacteria ko kuma suke attacking virus ɗin uwansu. Now, ta suke attacking virus ɗin uwansu? Ga hoton su nan domin ku ga ma yadda suke a ciki, da microscope ake ganin su, ido bai gani. Now, abin da suke yi shine suna da wani ɗan kafuwa haka da wani abu kamar injection. Za su je kawai sai su injecting virus, sai kawai su saka gene ɗinsu a ciki. Saboda idan suka yi injection gene ɗinsu a ciki ya shiga, zai ci gaba da za su ci gaba da multiplying, za su ci gaba da multiplying juna. Idan suka yi multiplying suka yawa, virus ɗin inda suka shiga ɗin za su fasa shi, sai su yi yawa. Bayan research ya nuna bayan idan har wannan phages ɗin suka ma yi yawa a jikinka, virus ɗin kenan suka yawa a jikinka, immune to so many. In fact, ta wannan hanyar ake kawo magunguna da dama. Magunguna da dama da wannan phages ɗin ake amfani ake destroying ɗin viruses. So ƙuda Zai ɗauki wa'annan cututtukan ba a jikin shi, saboda idan a ci babu na macrophages a jikin su, ainihi abin da ma macrophages din suke yi a jikin kudan suna balance ne. Idan cutar kare a jikin shi ta iya kashe kudajen da yanzu kudajen duniya gaba ɗaya ma su ƙare. But amma saboda wannan macrophages ɗin da yake balancing, yake kakkashe wannan bacteria ɗin da ke jikin kudan, shi yasa kudan shi ma yake surviving. Kun gane? So this is wannan small research kawai da na yi kenan, ko kuma wanda already dama ni na riga na sani tun da daɗewa, but amma kawai is something that maybe wasu ba sani ba, kuma na ji malam ya fito ya ɗan yi magana a kai. So malam ba wai rashin kuma ne ba komai ba, wannan kawai ilimi ne, kuma daman shi ilimi haka yake, yana da faɗi, yana da girma. Akwai abin da baka da ilimin shi akai, akwai abin da kuma kake da ilimin shi. Ni da na sani ne ma akwai abin da na sani, akwai abin da ba sani ba, akwai. But amma kamar da nace, ba ina yin sharhi ba ne ko ina yin wannan, kawai wani research ne da wasu suka yi, kuma irin wa'annan research an yi su, an yi su, kuma the same result. An tabbatar cewa idan ka ɗauki ƙuda ka dulmiya shi a ciki, wannan pathogens ɗin nan, wannan micro genes ɗin nan, micro phages ɗin nan za su fita a cikin cikin kudan. Za ku iya zuwa ku yi research ɗinku duka, akwai irin wannan micro phages ɗin wanda su za su shiga, za su hana wannan bacteria ɗin yaɗuwa, sannan kuma za ma su kashe su. So wannan shine da small research ɗin da na yi, kuma za ku iya zuwa kuma ku bincika domin ku tabbatar, don kada ku ce kada nake. Enjoy and have fun.
Duk wani musulmi ya san wannan. Wayannan sallar da muke yi, azumi, zakka, alaula da duk haka aure da komai da muke yau da sunan musulunci, wanda aka anso shi daga shari'ar Allah, ta hanyoyi uku ake gane su. Hanya na farko shine Alkur'ani. Muna karɓo shari'a ne da duk addini mu ta hanyar wa? Qur'ani. Allah ya ce ayi kaza, wa aqimus salata wa atuz zakata. Kaga a tsaye da sallah, sai kuma hadisai, ta hanyar kuma hadisai, sai hadisai su bayar da jawabin ya za a yi a tsaye da ita ko? Sai a baya Allah ya ce a ba da zakka, sai hadisai su zo sai su bayar da yadda za a fitar da zakkan. Allah ya ce a yi aure, a ba da sadaki, sai kuma a zo a fitar, hadisi sai fitar da nawa za a bayar. Inda ya ce wa atun nisa, sai ce me? Sadaqatihinna nihla, ku ba wa mata sadakinsu. Nawa za a bayar ba a sani ba, sai hadisi ya fita ya ce ga adadin da za a bayar. Kun fahimta? Haka alaula, ina za a wanke, ya kaza, me ke warware ta, me ke gaza, duka wannan sai ka zo ta hanyar bayan Qur'ani, sai kuma a ji zuwa gawa. Hanya ta biyu kenan, ita ce zuwa ga hadisi. Hanya ta uku shine ijma'i. An fahimta? Ijma'i shine malamai su haɗu akan abu ta hanyar ciro hukunce-hukuncen cikin wa? Qur'ani. Misali, akwai abubuwa da yanzu a zamanance Qur'ani bai ambaci sunansu ba, hadisi bai ambata ba, saboda zuwan zamani sunayensa ma ba su zo da yawa da abubuwa. To malamai sai su yi ijma'i kan halal ne ko haram. Kun bai ji abin da kyau? To ijma'in nan da za su yi ba da ra'ayinsu ba, za su yi ne based of abin da suka karanta cikin wa? Sai yasa Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, sai ya ce me? Wa yattabi ghayra sabilil mu'min nuwallihi ma tawalla. Wanda ya saba wa annabi kuma ya juya wa annabi baya, sannan ya bi hanyar da ba na mu'mine ba, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi hanyar da ba ta mu'mine ba. Kuma Allah ya sake cewa walau rudduhu ila Allah, ko da sun mai da shi zuwa ga Allah da manzansa, sannan da masu ilimi a cikin mutane. Kaga kenan malamai kenan da suka karanci Qur'ani, suka karanci hadisi, sai su fitar da hukuncin wannan abin. Misali, akwai kayayyakin maye a yanzu a wamanin nan da babu su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu sai a fitar da hukunci game da wannan. Misali, a yanzu a zamanin nan, a zamanin baya, zamanin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mata maza. Shi yasa za ga babu gado nawa na mata maza, tunda yanzu ana samun namiji ko kuma mutum mai al'aura biyu, yana da azzakari, sannan yana da farji, sannan yana da wa? Yana da nono. To yanzu wannan yanzu a fitar da gadansa a musulunce ta wani hanya za a fitar? Ta hanyar ijma'i. Tunda hadisi bai zo ya ce ga yadda yake ba, sannan Qur'ani bai zo ya ce ba, nan kaga za su fitar da shi ne ta hanyar sai su yi ijma'i, ta hanyar dubban wasu nasoshin sai su fitar da wannan hukuncin.
To shi yasa in ka tambayi wa'inda suke da'awar Qur'ani zalla, ka ce su fitan maka dawa gadan khunsa, khunsa ake kiran shi, shine mata maza, sai su ce maka ƙarya ne, babu su a duniya. To kaga wannan jahilci ne. Dan daga cikin su ma akwai wanda ya ce wai in akwai ya zo ya buɗe wandonsa a gani. Kaga wannan jahilci ne, kuma kaga bayan jahilcin ma ga sarrai ga hauka ma a cikin ta gaba da duka ya haɗu gaba ɗaya. To da gashi ya tabbata kuma suna nan abubuwa da yawa sun tabbata. To yanzu ya za a fitar da gadon sa? To kaga yadda za a fitar da gadon sa, malamai sun fitar da jawabi a kai. Wanne ne ya fi rinjaye? Sai a duba wanne ya fi rinjaye a cikin wa, kuma likitoci na ganewa. Za su gane su ce kaza ya fi rinjaye a jikinsa, ƙwayan halitta ta namiji ya fi rinjaye ko kuma ta na mace ya fi rinjaye, ko kuma shi mai abin a bashi zabi. Misali wacce take da al'auran namiji da na mace sannan kuma ga nono, sai ce ita ta zabi ta zama mace kawai tunda tana da wa nono ko wani abu makamancin wannan, ya fi ma tun daga tunda shi wancan ba a iya toshe shi ko yana kuma ana iya cire shi. To a taƙaice dai wannan hanyoyi guda nawa kenan? Uku da muke samun addini ta wannan kenan, ta su kenan. Sai ce hadhihi al-adilla la yajuzu al-insanu an yaqula. Wannan dalilan fa baya halatta mutum ya ce ana la astadillu illa bil qur'an faqat. Mutum ya zo ya ce maka shi bai yadda da wani komai ba sai yawa, sai alqur'ani kadai, bai yadda da hadisai ba, sannan bai yadda da fassarar sahabbai ba, sannan wa'innan tafsiran da yake ba wahayinsa aka masa ba. To ina ya gane cewa haka ma'anar suke? Wayanda suka zauna gaban manzo Allah ya ce ƙarya ne, bai yarda da su ba. Wayanda suka zauna gaban manzo Allah su ne tabi'ai, duk ya ce duk abin da ya zo daga gare su ƙarya ne. To yanzu to shi tafsirin da yake yi yake fassara, wa ya fassara masa? Na farko dai shi ba balarabe ba ne ko? Kuma shi dan Najeriya ne, aksarinsa dan Najeriya ne. Wa ya masa tafsirin? Dole akwai wanda ya fassara masa, ya koyi tafsiri a hannunsa. To shi wanda ya koyi tafsiri a hannunsa, wa ya masa wahayin tafsirin? Ka je ka duba irin su tafsirul Bagawi, Ibn Kasir, duk ayar da suka zo da ita ko sai sun aje mata hadisi, sai sun aje mata athar daga sahabbai cewa ga abin da sahabbai suka faɗa kan aya. To amma yanzu shi wannan da ya zo yana tafsiri ya ce maka ayar ma'ananta kaza, yana so kai ka yadda da shi. Kun gane? Ka aje ta sahabbai da ta annabi, wai wannan ƙarya ne, shi kuma tashi gaskiya ne. Ƙwal ya aske gemunsa, babu alaman ma addini tare da shi. In ka gan shi da shi da Jacob duk ɗaya suke. Kun fahimta? So yanzu wannan shi yake so ka karɓa addini a hannunsa. A yana ga ko da hankali ake auna addini, kai ka san wayannan ba su kama da wa, ba su kama da masu addini ba. Yanzu kun ga kwanan nan wani bincike da suka je suka zakulo wa kansu, sai zama musu abin kunya. Hadisin da suka ɗauko shine hadisin kuda da annabi ya ce idan kuda ya fada cikin abin shan ku, sai annabi ya ce me? Ku dulmiya ku cire, ya ce saboda fiffikin shi ɗaya magani ne, ɗaya me cuta ne. Sai ce ka ji ƙazanta, ka ji ƙazanta. Yanzu kuna jira sai na ƙaryata wannan hadisin? Ai tun kafin ma an gama jawabi sai ku ce ƙarya nake. Sai gashi ma ba malami, wani ɗan fim kawai, malam ɗan fim kawai ya ce haba malam, mu fa mun bincika wannan abin tun da jimawa, an yi binciken a baya, an sake yi a gaba, kuma duka binciken da aka yi duka turawa masana ilimin sun ce haka yake, tabbas kuda yana ɗauke da wannan abin. To yanzu kaga in bai yarda da nassi ba zai yarda da wa? Sai ya yarda da binciken su, sai ce kazanta ne. To sai kuma ya tambaye ka bayan ka bashi ansa, yanzu ya yarda cewa bincike ya tabbatar da haka, sai kuma ya ce maka wace dalili ko kuma a'a wannan hadisin wani aya yake fassarawa. To kaga wani jahilci kuma. Sai suka ce to tunda sun ce kazanta ne, dan Allah fitsarin raƙumi yana magani ko baya yi? Fitsari najasa ne ko ba najasa ba? Fitsarin dai raƙumi duk wanda ya sani tana wa? Tana magani. Kaga fitsarin raƙumi ya mafi ma muni fiye da wa ƙudan ma kansa. Saboda wannan fitsari ne dai ka sani, in an ce ma fitsari sunan abin da ake ce ma najasa kenan.
To je ka tambayi masana, sun ce fitsarin raƙumi yana magani. To yanzu shi kuma wannan fa, shi ma kazanta ne? Mu fa in dai magana ta fito daga baki, ko cewa yayi mu ci kudan za mu ci, in dai manzo Allah ne ya faɗa. Saboda mun san annabi ba zai taɓa cutar da mu ba, ba zai farfada abin da zai cutar da mu ba. To yanzu sai ya ɗauko abin da na farko shi bai je yayi karatun boko ba, bai je yayi bincike ba, amma tun da hadisin ya saba wa hankalinsa to ƙarya ne. To malam, in duk abin da ya saba wa hankalinmu ne za mu ce ƙarya ne, to ashe abubuwa da yawa ba za su exist ba. Saboda akwai abubuwa da yawa da zaka ce dan Allah yanzu da idan aka ce maka zai yi a video call ka tattauna da wani daga America zuwa nan ko Saudiya, hankalinka ya baka zai yi? Ai kai ka san da hankalinka kafin a yi abin zaka ce ƙarya ne, ba zai yi ba. To wannan da ka ce ƙarya ne shi ya nuna yanzu kuma bai yiwu ba. Yanzu yayin kuma kana yi kai ma, yayin kuma kana yi kai ma. Sannan yanzu magunguna da kake cewa ai shi kuda najasa ne, wa ya faɗa maka? Allah da ya ambace shi Qur'ani ma bai ce mai najasa ba, ko bai ce mai najasa ba? Ya ambace shi kun Qur'ani bai ce mai najasa ba. Kai ne ka faɗa ka ce najasa ne. Sannan nawa nawa ne magunguna ake hadawa da abubuwan da zaka in ka gan shi kai ba za ka yi sa a baki ba, amma za a hada ma magani da shi kuma dan kana so ka warke dole ka yawa, dole ka sha ka yi amfani da shi. Yanzu wannan binciken gashi nan ka shiga intanet akwai ta. Manzon Allah ne ya faɗa tun kafin kimiyya ma a haifi uwar mai kimiyya ya faɗe ta kuma ta zama gaskiya. Ya faɗa akan yawun kare, gaskiya ta bayyana ko bata faɗa ba, ko da bayyana ba. To me yasa bai ɗauko hadisin yawun kare ba? Sai skipping nashi ko saboda ya ga yanzu ƙararraga ta nan hatta turawan suna wannan nata. To bari in gaya muku wani abu. Wayannan duk mustashriqun ne. Bayyana irin wayannan ƙungiyoyin cikin addini manufar ƙwaya ɗaya ce. Saboda sponsorin ɗinsu da dama ake yi, sun sani ko ba su sani ba, mabiyan sun sani ko ba su sani ba. Shine ƙoƙarin shagaltar da musulmi da rikicin cikin gida gabar rikicin wa waje. To an haɗa mu rikici da wasu miyagu a cikin gida. Yaushe zai bari kai da'awa ka musuluntar da Kirista ko bai Yahude? Dabarar ɗaya ne kamar yadda muka faɗa satin da ya wuce a nan, shine wasu su tara can, wasu suwa su tara nan. Shine fa addini zai tafi. Da yanzu wannan kamiya mai na cikin gida da ya zo suka zo suna ta jijjiga, ya ɗauko hadisi kaza ya ce ƙarya ne, ya ce ma kaza ƙarya ne. To yadda fa ka ce ƙarya ne, haka kafirai suka ce duk ayan Qur'ani ƙarya ne. To sai ya zama ƙarya? Faɗin cewa ƙarya ne bai tabbatar da ƙarya ne sai kana da wa dalili ingantacce. Sai kana dalili ingantacce. Ka ji fa yana cewa wai a zo a kama shi, an ce wai a kama shi, dalawa ya ce a kama shi? Ba wanda ya ce a kama shi. Ce muka yi mu so muke a kamo mana shi a zaunan mana da shi mu ƙura ɗan iska, haka muka faɗa. Amma ba wanda muka ce a kama, kowa yana da yanci ya karantar da wa aƙidarsa a Najeriya ba tare da cin zarafin kowa ba, ba tare da tada hayaniya ba. Sama ya ce wai mu mun ce wai a kama shi, dalawa ya ce a kama shi. Ba wanda zai kama kan ba Allah ba, kuma yana nan zai kama ka. Ka jira kamun da ya fi na DSS. Gwamnati ta Ubangiji ta fi gwamnatin kowa, kuma annabinsa kake karyata, kuma ƙarya ne kai kyakkyawan ƙarshe, kuma ka jira lokacin ka na nan zuwa. Ko ka yarda mu zauna ko baka yarda mu zauna ba dai, alhamdulillah bukatan mu tana biya, mutane suna gane kai wawa ne kawai shine, mutane suna gane mahaukaci ne kai kawai a cikin riga. To wannan kaga buƙata ta biya. Yanzu wanda ya rage masa su ne kiristoci da yan ƙauye kawai. Amma duk wani mutumin da ya gane ko karatun boko kawai kai ba za ka bi mutanen nan ba, ko baka yi na addini ba, saboda kasantuwar me. To kuma kun ga dai dagar an ba mana mu kadai ko wayancan mutanen tunda suka ce za mu ja marenan shehi, yan dariƙa da suka taso suka fara yakan suka ce billahi lazi muka ka shigo layin nan za mu ɗaga shehun kuma ja marenansa. Ka ji sake ji sun yi magana? Sun koma sun laɓe ko? Saboda wannan hadisan da ake ruguza maganganun da yake kinkin sawa annabi, tunda ba shehinnansa ake kinkin samawa ba, ba abin da ya damu ko? To mu din mun ishe su, ba ma bukatan taimakon kowa. Dama ba mu ce kowa ya taimake mu ba, kuma mun san saƙon mu na isa. Har nan gaba sai Allah ya hukunta shi da mabiyansa. Ku jira kuma ku gani, mabiyansa su za su hukunta shi. Lokaci na nan zuwa. Allah ta'ala ya mana sabati.
Ba mu ce kowa ya taimake mu ba, Allah shi zai taimake mu, kuma mu ɗin ma ba mu ne masu taimakon addini ba, Allah ke amfani da mu ya taimaki addininsa. Haka wannan shine Allah ta'ala ya mana sabati. Sai ce me? Wala astadillu bis sunna. Sai mutum ya ce shi bai yadda ya istidlali da sunna ba, bai yadda ya istidlali da sunna ba. To yanzu rako'in da muke na sallah guda nawa ne? In ka da su gaba ɗaya guda 17 ko? Sai ce wai ya gano aqimis salata cikin Qur'ani guda 17, kuma ƙarya yake. Sai ce wai da shi ne ya hukunta azhar raka'a 4, la'asar raka'a 4, magariba raka'a 3, isha raka'a 4, sannan kuma asuba raka'a nawa? Raka'a 2. Yace da ita ya hukunta. Kaga da kanshi hadisin sa. Yace da wayannan ayoyin, sannan ya ce shi da ake tuhumar sa ya kawo ayoyin da suka ce ai sallah azhar raka'a 4, to mu mu kawo a hadisi, ai ya ce a kawo, an ki kawowa. Ka zo ka zo nan ne? Mun ba da ansa ya fi so 10. Bai taɓa bi da kai ba, amma kaga yana rena wa mabiyansa cewa ba a bashi hujja ba. Wai babu aya hadisin da ya ce annabi ya ce ku yi sallar azhar raka'a 3, ku yi sallar la'asar raka'a 4, wai faɗa haka a irin lafazin nan. Shi lafazin yake jira. Sai muka kame hadisin fa Bukhari, Nana Aisha ta ce an wajabta mana salloli 5. Furidat as-salawatul khams, inji Nana Aisha. An farlanta mana salloli nawa? Wannan umarni ne ko labari ne? Ba umarni ba ne? Saboda umarni yana zuwa ta siga da yawa. In zan so to jama'a mun wajabta muku kowanne ya biya tax, dole ne ko ba dole ba? Dole ne. Kaga umarni muka baku dole kuwa mun buƙaci ku biya ne. To sai ta ce to wannan kalman furidan wai bai da umarni ba ne. To yanzu kaga wannan jahili ne, shi yanzu dai ba balarabe ba ne, amma duk larabawa sun san wannan menene. Yana so ya zo mu ba ka'idan larabawa mu bi shi tashi tawa, shi bahaushe. Bahaushe ya ce maka ya fi balarabe fahimtar larabci. Kai ba hauka ba ne wannan? Sai ta ce sai aka ƙara raka'a bibbiyu a sallolin da ake yi. A halin tafiya sai aka bar su a bibbiyun, a halin zaman gida sai aka ƙara bibbiyu. A wanne ne aka ƙara bibbiyu? Da bibbiyu ake yi, daga baya sai aka ƙara nawa? Bibbiyu. An samu ko ba samu ba? Isha bibbiyu, an ƙara biyu, ya zama nawa? Ta ce aka sake ƙara biyu a me? Azhar ya zama nawa? Aka sake ƙara biyu a la'asar ya zama nawa? Hudu ba? An samu yanzu ko ba samu ba? Ta ce sai aka bar magariba da isha a yadda suke, 3 da 2. Magariba da asuba 3 da nawa? Da 2. To shi yanzu wannan hadisin bai yadda ba, shi ba umarni, yana jira ne a kame hadisin annabi ya ce ku yi sallah raka'a 3 a magariba. Shi ne ke annabi ba kauye ne irinka. Annabi ba kauye ba ne, abin shi da wayewa yake, duka addini yana zuwa ta hanyoyi da yawa haka. To yanzu wanda ka bashi wannan huda ya ce bai yadda ba, to me yake so ya yi? Muka ce ya kawo mana inda aka ce idan za a yi sujuda, a yi sujuda biyu cikin Qur'ani. Akwai? Ya kawo mana inda aka ce in kun yi sujuda ku dago. Akwai? Akwai mana in ruku'u da kai so ɗaya, wa ya ce kai so ɗaya? Sai kai ruku'u ɗaya so ɗaya, sai kai sujuda so nawa? Ina ayan? Babu. Shi yasa na gaya maka ba sa yarda a shiga wannan babin, sai dai su ta ranar mu hadisai su ce wannan hadisin ya taɓa mutuncin manzo Allah, wannan hadisin yayi kaza, amma a shiga wannan babin to asirin su zai tono. Zaman tahiya sai suka ce rabbanoni za a karanta. Kuma dukkaninsu da shi da wancan bakauyen na Katsina shi ma duka, wani matashin nan bakauyen nan wanda ya ce dan Marwa mai tatsi ne babansu ne, duk wanda ya zage shi dan uba yake, kaga dan ta'adda. To tsaya, shi sai ce rabbanoni za mu yi, shi kuma wasu suka sai ce tasbihai za a yi, ga sunan cikin Qur'ani. To wanne za mu ɗauka? Wancan ya ce rabbanoni. In an ce rabbanoni shine rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana, su ne rabbanonin ne ko? Duk inda rabbana ta zo cikin Qur'ani ita za a yi awa. Shi kuma wancan tasbihai ya ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, ita za a yi. To ta wace za a kama? Kaga wannan ruwayar masussuka, wancan ruwayar man gane ba alkashinawi yake ce mishi ko? To ruwayar kashinawi za mu ɗauka ko ta masussuka? Duk wa'ina ina za mu same su cikin wa?
Hadisai. To da kai sallama ka ce assalamu alaikum, har da waigawa, assalamu alaikum rahmatullah, wa ya ce kai? Shi yasa daga cikin su akwai wanda ba sa sallama ai. In suka yi sallah kawai suna kaiwa ƙarshe sai su tashi su wuce, saboda ba inda aka ce ai sallama cikin Qur'ani. Amma shi da yana yi assalamu alaikum rahmatullah, dalaka wa ce kai? In ya zo sallah azhar yayi ta asirrance, wa ce kai? In ya zo isha yayi ta bayin, wa ce kai? Kai kaga iskanci mala. Ni hannun ma kamar haka ma na ga yayi ko a sallan, kamar ya miƙar da hannun shi haka, wa ya ce yayi? So suke su gaya mana wai sallar haka ta zo daga annabi, ba ta hanyar su Bukhari ta zo ba, haka kawai ta zo daga wa? Wai Bukhari tsakaninsa da manzala shekara 200 ne ko? To shi masu suka tsakaninsa da manzala shekara nawa ne? 1000. To da in bu wanda yake tsakaninsa da annabi shekara 200 da yankai, kaga ya fi kusa ko? Da in bu wanda yake tsakanin shi da manzala shekara shi 1000 da yankai, dalawa zan bi. Kun bayyance abin da kyau? To so da haka duk masu bin mutumin nan mahaukata ne, Allah ya ba su lafiya. Mahaukata ne kawai, sai dai mu ta haƙuri. Ka san shi likitan mahaukata, in mahaukaci ya cije ka, ai ba za ka cije shi ba. Za su zagi Bukhari su ce mai dan giya, su duka an ma manzala fiye da wayannan. An zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, an zage shi, an ce mai mahaukaci, an yi kaza. Saboda haka ba bakon abu ba ne. Mu duk abin da ya zo daga wajen Annabi in ya inganta mun yi imani, dan mun san ba nadama a lahira. Allah ba nadama, saboda Allah ne ya ce mana wa in tudi'uhu ta tadu. Sannan muna da imanin duk abin da ya fito daga wajen Annabi Allah ya alƙawarin zai kiyaye shi. Yawwa, saboda haka ba batun maganan wai ba za a kiyaye magana Annabi ba. Wannan duk wanda ya faɗe ta yayi kuskure, kuma ka kafa mana hujja daga maganan kowa. Saboda haka Allah ya kiyaye Annabi, zai kuma ci gaba da kiyaye zantukansa kamar yadda ya kiyaye Qur'ani. Allah ta'ala ya ba mu dama. Kama taquluhu al-khawarij, kamar yadda khawarija suke fada, su ma wannan dabi'a su ne. Wa man naha nahawahum, da wanda ya bi tafarkin su, wa yaquluna, suna cewa innal qur'ana mutawatira, ai qur'anin nan mutawatira ne, ta zo ta hanyoyi da yawa. Saboda haka ba a shakkan gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Yanzu misali, shi da ya ce Bukhari ina ya haɗu da annabi ya faɗa masa hadisi, to shi yanzu ina ya haɗu da annabi ya bashi Qur'ani? Akwai amsa? Wallahi babu. Dukkaninmu nan wajen ba wanda ya haɗu da annabi ko ya haɗu da sahabi ko ɗaya, amma kuma kai yadda wannan Qur'ani daga wajen wa take? To tunda har Qur'anin nan ya iso gare mu ta zo har da Bukharinta, to kai haƙuri kawai malam, Allah ya gama magana. Haka hanyar da Qur'ani ya zo maka in ka ba da amsa, to ita ma ta hanyar ne nawa. Hasali ma hadisai suka ruwaito Qur'ani, sai su suka ba da labarin yadda Qur'ani yawa ya zo. Yanzu wanda zai zo ya ce maka shi bai yadda ba, to zai ka ce mashi waye manzo Allah? Ka yadda da annabi? Zai ce maka ya yadda da shi. To ga mana waye annabi. Zai iya ba da tarihinsa a Qur'anance? Wallahi babu. Dan Qur'ani bai ba da tarihin manzo Allah kwam kai maganar da Allah ya yi da annabi karara sunayensa so nawa ya ambace su? So huɗu kawai. Kuma duk inda ya ambace su kawai magana yake wuce. Muhammadun Rasulullah, annabi Muhammadu manzo Allah ne ko? Wa ma Muhammadun illa rasulun. Na biyu kenan. Wallazina kafaru wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila bi ala Muhammad. Allah tarihin shi ne a nan? Babu. Ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wa kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin me Rasulullah. Duk inda kaji sai ce maka kawai manzo ne, amma cikakken tarihinsa babu. Waye iyayensa ba a san su ba according to jawabinsu. Waye mahamansa ba a santa ba. A ina ya taso? Ya ya taso? Aka ce to an tuhume su, an ce suna a wajen su annabi bai da iyaye. Suka ce a'a maraya ne, ba gashi Allah ya ce wa wajadaka menene? A wajadaka ga ayan nan, wadduha wal laili idza saja ko ma wadda aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda fa alam yajidika Yatiman, ba mu same ka maraya ba. Suka ce to kun ga yana da uba, tunda kaga maraya ne to. Amma dai iyayensa sun rasu. Yanzu anan ne ya gane iya, tunda an ce an same shi maraya, to yanzu ya ga to yaushe suka rasu? Bar wannan gaba ɗaya. Har yau Qur'ani bai tabbatar da rasuwar manzo Allah ba. Har yau, har Qur'ani ya gama sauka bai faɗi manzo Allah ya rasu ba. Kuma na kalubalanci duk wanda ya san ya cika cewa shi ya san Qur'ani, ya kama ayar da ya tabbatar da annabi ya rasu. Wallahi ba aya ko ɗaya duk cikin Qur'ani tun daga Bakara har Nas. Mun kalubalance su ba bai fada ba. Kuma wa ya gaya maka a Madina yake? Sai ga ya rarrafa ya tafi Madina, wa ya je ziyarar manzo? Wa ya gaya maka a can yake? Duk ayan da zaka fada ba ta yi maganan annabi ya rasu ba. Dauko ayan wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, sai ce me? Afa in mata. Yanzu in annabi ya rasu, kaga bai rasu ba. In ya rasu, har yanzu labari yake bayarwa cewa idan ya rasu, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, zaka mutu su ma za su mutu. Aya ta nawa kenan? Ta biyu kenan ko? To banda ita yana gaba wata da yayi maganar mutuwa amma bai tabbatar da mutuwan ba, cewa zai mutu. Kai mai mutuwa ne nan gaba, su ma masu waye? Wa ma da anna li basharin min qablikal khuld. Aya ta uku. Ba mu taɓa sanyawa wani rai dawwama ba. Afa in mitta, kaga afa in, idan har, kaga in sharɗiya ko? Idan har ka mutu, to ina jawabi sharɗin? Sai ce fahumul khalidun, za su dawwama ne? To yanzu har annabi ya tafi ba a samu labarin rasuwansa ba. Ne ko wani irin mutum ne wannan da a ce ba a da labarin wa? Duk mutumin da ya rayu ana da labarin wa? Sadda aka haife shi da sadda yawa. To shi annabi a wajensu ba a sassar da aka haife shi ba, sannan ba a sassar da ya rasu ba. Yanzu in kafirai suka riƙe a wannan a matsayin hujja, in suka karyata manzo Allah, zaka tome su? Ba za ka tome su ba. To saboda haka yanzu assignment muka ba su. Duk wanda ya kawo mana wannan, an bayyanta, ya kawo mana ayar da ya nuna annabi ya rasu, to insha Allah za mu aje Bukhari, za mu aje Muslim. Amma sai ka kawo. Idan baka kawo ba, to wa ya gaya maka annabi ya rasu? Saboda haka yanzu itikadin mu according to Qur'ani, annabi bai rasu ba. Kawai yanzu yana nan yana rayuwa, kawai ba a san inda yake ba ne. Batun maganar labarin rasuwarsa sai ka komawa hadisai. Saboda haka ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Shikenan, mu je gaba, Allah ya samu dace. To sai ke cewa me?